Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Za mu gaya maka gaskiya, wannan magana da ake da wannan turka-turka da maganar Malam Ibrahim Shekarau, mai girma gwamna, a ajiye ta waje ɗaya.
Shi ya ci zaɓe na shugaban ƙasa, shi ya ci na ɗan majalisar jiha, shi ya ci na ɗan majalisar tarayya.
Ku na goda irin wannan tsari haka kuka yi, kuka tafi Sokoto, kuka je kuka tattaka jahula.
Wanda yake mana tunani na cewar mu kai rake ne a siyasa, girma ne yasa ba ma faɗa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Jain ne ke muku sallama ta cikin shirin siyasa Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Batun kawo sauyi ga al'ummar ƙasa dai har yanzu shine abin da kowane ɗan ƙasa ke muradi, musamman wajen ganin sauyin ya tabbata har a cikin ƙwaryar cin tuwonsu. Tun a shekarar 1999 dai, zamanin da ƙasar nan ta koma ta farkin demokuraɗiyya, an ga yadda masu riƙe da madafun iko musamman na siyasa ke ta yin alƙawura. Ko da dai wasu na cewa san barka, wasu kuwa sai dai bayan kowane zango su tura sabon wakili wanda suke kallon zai tsamo musu kitse daga cikin wuta wajen sama wa al'ummar da yake wakilta makoma. Bayan shafe kusan shekaru 22 ana gudanar da mulkin demokaradiyya a ƙasar nan, bangarori da dama dai ya zuwa yanzu 'yan ƙasa na iya alƙalancin ci gaba ko akasin haka aka samu tun daga 1999 zuwa wannan lokaci. Ko da dai a shekara ta 2015, sa'ilin da jam'iyyar APC ta karɓi madafun iko, an jiyo yadda ta rinka wukar ƙugu da cewa za ta kawo ƙarshen cin hanci da rashawa, wanda ake kallon shine ummul haba'isin da yake ƙara taɗe ƙasar ta fuskar ci gaba, inda har ta kai ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kansa ya bayyana cewa idan ba mu kashe cin hanci da rashawa ba, to fa labudda rashawar za ta kashe Najeriya. To amma a wani rahoto da jaridar Premium Times ta fitar, wanda ƙungiyar bibiyar ayyukan gwamnati ta ƙasa da ƙasa ta bayyana, ya nuna cewa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ta kai matsayin kaso 16 cikin 100, sai kuma gwamnatin marigayi Malam Umar Musa Yar'adua inda ta kasance a kaso 25 a matakin cin hanci da rashawa. Gwamnatin tsohon shugaba Jonathan kuwa matakin rashawar ya kai mataki 25.8, yayin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a cewar Transparency International, yanzu haka matakin cin hanci da rashawar ya kai matakin kaso 26.6. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda gwamnatin tarayya za ta ci gaba da fatattakar rashawa gabanin zuwan kakar zaɓen 2023. Kakar zaɓen da a yanzu kowace jam'iyya ke ƙara ɗaura ɗamara wajen tunkarar ta. Ko da dai jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa za a iya cewa na ƙara nutsawa cikin rikici tare da zafafar buƙata, wadda ake kallon hakan baya rasa nasaba da tunanin makomar waccan shekara ta 2023. Gabanin wannan lokaci dai, a nan Kano wasu rahotanni sun bayyana cewa an gano fuskokin tsohon mataimakin gwamna Farfesa Hafizu Abubakar da Sanata Malam Ibrahim Shekarau da kuma shugaban jam'iyyar APC Kano Honorable Ahmadu Haruna Zago, wanda kuma yayin ganawarsa da manema labarai Farfesa Hafizu Abubakar ke cewa ya yanke shawarar haɗewa a tsagin su Malam Ibrahim Shekarau ne sakamakon ƙoƙarin su na kai jam'iyyar ga tudun mun tsira.
Akwai wanda ya ganna gidan nan ya ce wai yayi mamaki. Na ce eh, saboda baka san tarihin siyasar Kano ba. Shi sa kake mamakin ka ganna a gidan Sardauna. Na ce Sardauna amini na ne. Ban ci ANPP ba, saboda haka Allah ya rubuta. Waɗanda suka ci ANPP, na rantse da wanda ya halicce ni ga malam, ba su fi ni gado a gidan malam ba. Na kusa ku ina ɗaya daga cikin kwamitin da muka dinga zama kafin a ƙirƙiri ANPP, kafin a PDP. Mu muka zaƙulo malam, muke ganin ya dace ya gwamna a Kano, muke zama 12 dare.
Tsohon mataimakin gwamnan Kano kenan Farfesa Hafizu Abubakar. Wala Allah kuma irin hakan ce ta sanya tun a jiya aka jiyo Musa Ahmad ɗan Ganyau na yaba wa tsohon mataimakin gwamnan bisa tallafa musu da ya yi a cibiyar koyar da sana'o'i ta ɗan Ganyau, inda a wannan rana guda cikin waɗanda suka amfana da tallafin, wato Harira Abdulnani, ke kalaman godiya.
Dole mu yaba wa Profesa Hafizu Abubakar da ya ɗauki nauyinmu na koya mana sana'o'i kala daban-daban a santar ɗan Ganyau. Ni na koyi ɓangaren saƙa ta kwarashi ta hannu da kuma ɓangaren inji. Ba abin da ban iya ba, gashi yanzu Allah ya kawo mu sanyi, za mu amfana sosai, yanzu an yaye mu. To muna yaba mushi da ya ɗauki nauyin mu ya taimaka mana, mun gode. Muna kira ga Barau Jibrin Maliya, kamar yadda yake taimakawa al'umma wurin ba su jari, ya dubi kukan mu ya taimaka mana da jari. Mun riga mun koya abubuwa da dama, mun iya abubuwan da muka koya suna da mahimmanci.
Kun yadda da ingancin sana'ar da ake koyawa kenan a ita wannan santa ta Musa Ahmad Dan Ganyau?
Amin, yadda gaskiya da ingancinta, saboda abun ma ba zai burge ka ba sai ka je wurin kaga irin abubuwan da ake. Ana yin abubuwa kala daban-daban kamar su paintwork, blouse, yan kanti na maza da na mata, takalmi da jaka, carpet, su car wash, air freshener, Izal, Dettol, man shafawa, saƙa da dai sauransu. Abubuwan da yawa, kiwon kaji, kiwon kifi, kyankyasar kaji. Gaskiya sana'ar tana nan kala-kala, abun ma ba zai burge ka ba sai ka zo wurin. In ka zo da niyyar ka yi abu ɗaya, to in kana da hali sai ka yi abu fin biyu ko uku ma.
Harira Abdullani kenan, guda cikin waɗanda suka amfana da tallafin Farfesa Hafizu Abubakar. Kuma da yake mun buɗe babun siyasar daga ƙaramar hukumar Gezawa, an jiyo Honorable Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara na ƙara jaddada mubaya'arsa ga jagorancin jam'iyyar APC tsagin Honorable Abdullahi Abbas.
To, na tashi a wannan guri ina so in jaddada irin kiraye-kiraye, kai komo, tarurruka da kuka riƙa yi a 'yan kwanakin nan ƙasa da wata guda, tun da Allah ya kaddari siyasar jihar Kano da mata Najeriya ta samu kanta a waɗansu sato kasa katsi. Jama'a da suke wannan guri na tabbatar shaida ne a ƙungiyance. Wallahi billahi azim ba zan iya lissafa ƙungiya nawa ce ta zo ta tashen da asuba ko suka zo gidana da safe ko da rana ko da daddare domin kawo shawara da fayyace matsaya da kuma ba da shawarar cewar ina ya kamata mu dosa ba. Wannan abin da nake faɗa gaskiya ne? Na bayyana ra'ayinku? To, ra'ayin da ake gaya mun ake ɗora ni a kansa, wadda na nake girmamawa tsawon shekarun da muka yi muke siyasa tare da ku, shine mu yi siyasa ta son zaman lafiya, mu yi siyasa ta son ci gaban al'umma. Bisa la'akari da haka, a madadinku nake sanar da duniya cewa mu al'ummar da suke tafiya tare da Abdullahi Haya Tsamiyar Kara mun yarda, mun aminta da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ƙahariyarsa da jagorancinsa da ikonsa ya yi wannan ya samu a ƙarƙashin shugabanci da jagorancin na mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka kuma mun yarda da zababben shugabanci, tabbataccen shugabanci, halattaccen shugabanci, Honorable Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyyarmu na APC a jihar Kano.
Honorable Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara kenan a APC ƙaramar hukumar Gezawa. A ƙaramar hukumar Ungwaggo kuwa, Nazifi Muhammad Doka na miƙa godiya ne ga gidauniyar raba gardama ta Malam Inuwa Waya bisa ƙoƙarin tallafawa ilimi a wannan yanki.
Mai girma Inuwa Waya, wannan abubuwa da kake na alkhairi akan harkar ilimi da sauran kudirce-kudirce, muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske, da al'ummar jihar Kano suna cikin farin ciki bisa sauyi da aka kawo, abin da ba a saba gani ba a harkar ilimi a jihar Kano. Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ida nufi, Allah ya ida nufi. Wannan abubuwa da aka ɗauko ba mu saba ganin irinsa ba gaskiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ida nufi, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Abubuwan da aka kudurta, Ubangiji Allah ya ida nufi, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Nazifi Muhammad Doka kenan daga yankin karamar hukumar Ungwaggo. Har ila yau a tsakar gidan jam'iyyar an jiyo kansilan mazabar Ute, Honorable Sa'idu Uba, na godiya ga wakilin ƙananan hukumomin Wudil da Garko a zauren majalisar ƙasa bisa aikin titi da ya kawo wannan yanki.
Magana ta gaskiya, duk mutumin da yake garin Ute, tsakani da Allah na gani zai yaba wannan bawan Allah da irin wannan namijin ƙoƙari da i na samar mana da wannan hanya. Hatta wallahi mutane da suke zuwa, zaka ga sun zo ko daga cikin birni ko dai yan uwa irin na garin wannan za su zo daga sauran wayansu jihohi, zaka ga suna jin daɗi ƙwarai da gaske na kan cewar samun wannan titi. Zaka kan cewar tun daga asibiti, zaka kan cewar rami daidai da wannan kamar faɗin cokali ba za ka samu ba wannan titi.
Wallahi mune masa godiya ƙwarai da gaske, kuma mune masa fatan alheri da kan cewar Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya. Yayansa kuma wanda suka gabata, muna fatan Allah ya musu rahama.
Ya ingancin wannan aiki yake, tunda yanzu gashi ana dab da kammala wannan aiki?
Kaga dai akalla hanya na ɗau kamar shekara 7 da yinta, amma izuwa yanzu, kamar yadda nake maka bayani a baya, babu abin da ta daidai da rami, ba abin da ta yi tun daga asibiti har zuwa rawun na Utai, kai har ma zuwa bakin gada. Na imanin kan cewar ba za ka samu wani rami wanda yake tayi komai kankantarsa, wanda yake abun hawa ko babur kai ko keke ba zai dame shi ba dan ya faɗa, babu wani rami da zai.
Me muhimmancin wannan hanya ga al'ummar da suke kan wannan?
Muhimmanci tsakani da Allah, wannan na farko gaba da mu wanda yake akwai manoma suna samun dama, za ka ga kan cewar yanzu za a je har gona a ɗauko mutum kayan amfanin gonarsa.
Honorable Sa'idu Uba kenan, tsohon kansilan Utai daga yankin karamar hukumar Wudil. Shi ma dai Ɗahiru Husaini Datti daga yankin Kano ta Kudu ya shigo ne da yaba wa guda cikin 'yan siyasar yankin bisa ƙoƙarin tallafar magoya baya a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Ga irin tiritiri da yake da al'umma da gwagwarmaya ba dare ba rana, ɗauki ko da yaushe shine can, shine can, shine can, irin tiritiri da yake da wannan ƙungiya ta gidan Barau Jibrin Maliya. Mu yi godiya, mu yi godiya ga irin abubuwan da yake ga al'umma. Kamar Honorable Usaini Fasi Jibrin, idan ka je gidansa ko da yaushe gidan nan makare yake da al'umma, kuma daban-daban daban, kungiyoyi kungiyoyi daban-daban, kuma kowace ina zama da ita yake ganawa. Ni abin da yake idan ka je gidan nan ko da lokaci sai ka ce daurin aure ake ko biki ake a gidan nan. To wa'yansu ma mutum magana suke yi sai kana cewa dan ƙaramin Barau din Bebeji, saboda irin daune da yake al'umma da irin tiritiri inda yake da al'umma ba dare ba rana. Wallahi sai ma ka je ka gani abin zai baka sha'awa, sai ka rasa maya ma yake samun kuɗi idda yake ta taimaka ga al'umma irin wannan abubuwa. A nan nake godiya ga al'umma, nake ƙara kiran Barau Jibrin Maliya, gwamnan gobe da dabbe zan Allah ta'ala, i duba wan dan tahaliki irin tiritiri inda yake da al'umma, i ƙara kallon hi da idan basira, saboda ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da irin tiritiri inda yake da al'umma. Ko ɗan Gaya da zai zo gaya ma irin ƙoƙarin da Honorable Fasi yake, ko ɗan Tudun Wada, ko ɗan Ajingi, ko ɗan Rano, ko ɗan Bunkure, wallahi tallahi dai san barka.
Dahiru Usaini Datti kenan daga siyasar Kano ta Kudu. Nan gaba kaɗan za mu ji matsayar wasu mabiya jam'iyyar APC Kano kan batun sulhun jam'iyyar. Sai dai kafin nan bari mu ɗauki kalaman SA Rabiu Emi ya kasai da ke yabawa gwamna Ganduje bisa ƙoƙarinsa na faranta wa al'ummar Kano.
Yadda al'ummar jihar Kano suka gamsu da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma suka gamsu da mai girma Dr. Nasir Yusuf Gawuna, damuna baki mugunta. Yadda idan mai girma gwamna ya shiga lungu da saƙo a jihar Kano ake ta murna cewa mai girma gwamna ya shigo ya taho da alkhairi, kuma yadda al'ummar jihar Kano baki ɗaya suka gamsu cewa mai girma gwamna ya riƙe amana, ya yi aikace-aikace na raya ƙasa wanda hannu zai iya taɓawa, ido zai gani, kuma kafa ta taka. Yadda suka gamsu mai girma gwamna ya samar da tsaro a jihar Kano, yadda suka gamsu mai girma gwamna kullum hidimarsa, ina zaka ɗaurin aure, ina zaka wajen sauka alkur'ani, ina zaka wajen dubiyar rashin lafiya, da shi da mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna, shi yasa suka gamsu cewa babu wani buge ko wani laɓe da za a yi musu a wani coge na wani abu wanda ba na layin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba na jam'iyyar APC su karɓe shi a jihar Kano. Shi yasa muka ga ya dace mu gode wa al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, yadda duk inda gwamnan ya shiga suke murna kuma suke cewa Allah ya kai mu 2023 sai abin da Baba Ganduje ya ci a jihar Kano.
Ina kallon da waɗansu 'ya'yan jam'iyyar APC suke yi wa gwamnatin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje na cewa gwamnan ya hana ma komai ya tafi yadda ya kamata a cikin jam'iyyar APC.
Ai mai girma gwamna babu abin da za a ce masa, domin mai girma gwamna ya bar demokaradiyya a jihar Kano ta aiki. An zaɓi shugabanni na wad, an zaɓi shugabanni na ƙananan hukumomi, kuma an je an yi zaɓe na shugabanni na jiha. Shi yasa muke godiyo mai girma gwamna da wannan tagomashi na alkhairi da yi.
SA Rabiu Emi ya kasai kenan, hadimi ga gwamnatin Kano. Muleka karamar hukumar Kumbotso da shugabancin yankin ya gudanar da wani taro don daƙile matsalar tsaro a yankin. Kuma yayin wannan taro an jiyo shugaban karamar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa na mika mukullin mota da babura 10 ga ƙungiyoyin sintiri na wannan yanki.
Alhamdulillah, duba da yanayi da muke ciki na tsaro a wannan ƙasa da wannan jiha tamu, duk da cewar mai girma shugaban ƙasa yana bakin ƙoƙarinsa kuma abubuwa suna kyau, shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana bakin ƙoƙarinsa. Wannan ita ta saka jihar Kano ta zama jihar da ta fi kowace jiha zaman lafiya a Najeriya. Shi sa muga akwai buƙatar mu koyi da mai girma gwamna. Shi sa muka wannan tsari, muka gayyato duka masu ruwa da tsaki a harkar tsaro don mu tattauna, mu wayewa da juna kai da sauran al'umma, kuma a yi addu'o'i don samun zaman lafiya a wannan karamar hukuma. Wannan shi sa muka taru tare da mai girma hakimi da dukkan masarautar sa wanda muka haɗa a wannan guri, kuma alhamdulillah shi sa muka yi wannan tsari don muna addu'a Allah ya taimake mu da taimakonsa. Mun ba da mota sabuwa ga shi Ja'oji Division, wanda sabon division ne na 'yan sanda, ba su da mota. Muka akwai buƙatar a bashi domin a taya su, duba da yanayin wani tsakiyar Kumbotso area, Sheka zuwa Ja'oji area ce mai al'umma masu ɗimbin yawa, muna da kulawa sosai a wannan area. Shi sa muka ba da wannan mota sabuwa ga wannan division don a ci gaba da samar da tsaro a wannan area da sauran areoyi na wannan karamar hukumar tamu. Sai akwai sababbin babura wanda muka bayar. Mun yi samfulin da guda 10, guda 20 muke so ma mu bayar. Mun yi samfulin yanzu da guda 10, kowa ya karɓa, wanda su ringa zagayawa ana surveillance, ana samar da labarai ga jami'an tsaro don ɗaukar matakan da suka dace insha Allah. Alhamdulillah, mun yi employing matasa marshals kamar mutum 200 wanda za su mu ci gaba da ba su allowances da sauran logistic domin su dinga zagayawa suna ba da labarai ga jami'an tsaro domin ɗaukar matakai kamar da muka bayani a baya.
Shugaban karamar hukumar Kumbotso kenan, Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya Aliyu Nasir shigowa da faɗin sun gani a ƙasa kan batun shugabancin karamar hukumar Kumbotsan.
Sakamakon irin abubuwan da yake yi na alkhairi da tagomashin da yake ba mu matasa na marasa aikin yi da irin abubuwan da ya yi na alkhairi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Wasu kuma sai kallon da suke wa shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso cewa ya gaza ta ko ina, musamman ma wajen samarwa da al'ummar yankin kayan more rayuwa.
So haka ne, ka san shi dan adam baka iya mai, amma gaskiya yadda Malam Hassan Garban ƙauye yake, mutum ne jajirtacce wanda an san shi tun daga tasowar shi. Mu da muke ƙaramar hukumar Kumbotso muke ganin abubuwan da yake ya saba na alkhairi kuma da ya dora a kan shi yana yi. To ka san shi dan adam baka iya mai.
Yanzu idan aka ce a tafi kafa da kafa, zaka iya zuwa ka nuna aikin shugaban karamar hukuma?
Kwarai da gaske zan iya zuwa in nuna, kuma zahiri in nuna ga abubuwan da ya yi ra'al aini shine ya yi, saboda ya kawo mana ci gaba, musamman mu matasa ma da muke karamar hukumar Kumbotso, da irin tagomashin da ya yi da masu aikin zama kashe wando yanzu sun samu sana'a. Babu zaka ji ana shige-shige ana balle-balle, yanzu matasa babu irin wannan abun a karamar hukumar Kumbotso.
Ba shi kaɗai bane ba korafin al'ummar karamar hukumar Kumbotso. Shin wane yunkuri gwamnatin karamar hukumar take wajen ganin cewa ta share musu hawayensu?
Eh, gaskiya ne, kamar yadda na gaya ma, Malam Hassan ya ba mu ƙoƙari sosai kamar hakan ta wajen empowerment da ya ringa rabawa ga matasa na karamar hukumar Kumbotso, da irin asibiti da ya giggina mana, irin shadawan na asibiti da aka yi mana, sannan harkan drainage na ruwa.
Aliyu Nasir Farawa kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu kuwa bari mu sake waiwayen rikicin jam'iyyar APC Kano da har yanzu mabiya jam'iyyar ke cewa ya kamata mahukuntan cikin su kawo wa jam'iyyar APC ɗauki, wanda a cewar Abdullahi ɗan ɗafan shekara babu wanda suka sani a shugabancin APC Kano face Honorable Abdullahi Abbas.
Ina gaya ma yau ɗin nan, alhamdulillahi rabbil alamin, ƙungiyar ɗan sarki jikan sarki Media Forum ta yi taro rankwace kwaf, 'ya'yanta sun yi farin ciki, sun ci, sun sha, sun gode wa Allah. Ba don komai ba, Mai Mala Buni ya tabbatar mana da cewar ba a san kowa a jam'iyyar APC ba a jihar Kano sai Abdullahi Abbas Sunusi.
A ina shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya faɗa haka?
Mutumin da ya turo kwamiti suka zo ofishin jam'iyya suka ce ba su san kowa ba, ba za su saurari kowa ba sai waɗanda suka yi zaɓe ƙarƙashin jagorancin ɗan sarki jikan sarki. Ka ce wai a ina aka yi haka? Kai bari ka ci, billahi lazi mu a wannan gaban ma nake so in gaya ma, duk mutumin da ya ƙara zuwa ice da mu wai shine shugaban jam'iyya ko yi mana magana shugabancin jam'iyya, sai mun masa ɗiba kuɓewar yara.
Wannan ba za ku hana demokaradiyya ta aikin ta bane ba?
Yo, ai demokuraɗiyya ce ta sa za mu ɗauki hukunci, domin ina mai tabbatar maka da cewa a yadda aka kafa ƙungiyar nan ta ɗan sarki jikan sarki, ɗan sarki Media Forum, wannan sarkin yaƙin ɗan sarki Ibrahim Warawa, ina mai tabbatar maka billahi lazi la ilaha illa yadda yake taimakawa mutane, yake tallafawa mutane, ina gaya maka wannan tsari na ɗan sarki shi.
Muka sani a Kano, Murtala muka sani, wato Abdullahi Abbas Sunusi shine shugaban jam'iyya, ɗan takarar gwamnan mu 2023, Balaraban gwamna.
Aka ce ga waɗansu abubuwa suna ta faruwa cikin jam'iyyar APC lokacin da ludayinsa yake kan dawo baya tsawatarwa.
Ai abubuwan da suke faruwa shine cin zaɓe, shi ya ci zaɓe na shugaban ƙasa, shi ya ci na ɗan majalisar jiha, shi ya ci na ɗan majalisar tarayya, shi ya ci na ciyamomi. Sannan ka zo kana wannan magana. Ina amfani da wannan dama ina taya ɗan uwa abokin gwagwarmaya murna samun karuwa da iya sa wa ɗan ɗan sarki jikan sarki. Wannan ba ƙaramin abun godiya bane, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina mai tabbatar maka da cewar sarkin yaƙin ɗan sarki baban gida, muna gode maka yadda kake tallafa wannan tafiya, Allah ya dafa.
Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar APC. Ko da dai a cewar Sunusi Kata Madobi, a herɗin 'yan jam'iyyar hamayya da shiga hurumin jam'iyyar APC, musamman kan batun dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar.
Ku na goda irin wannan tsari haka kuka yi, kuka tafi Sokoto, kuka je kuka tattaka jahula, kuka ci mutuncin Rabi'u Kwankwaso. Haka kuka zo gidan Musa Ilyasu da kake cewa Musa Ilyasu bai da amana. Ni na kai ka wancan karan, kuka zo kuka ci mutuncin Kwankwaso tun zamanin Ganduje bai zo ba, kuka tattaka jahula, aka ba ku shinkafa kuka raba. Tsarin siyasa ni ne nake cewa a fito a yi mutula garo, kuma duk wanda ya san ina barau ina yi mata yin mutula garo kamar da yanda nake ta yi a yi barau. Ai ba wani abu yasa na barau ba, yan kwashe-kwashen da aka ɗebo a cikin wannan taragon jirgin, wasu tsagerin yan Neja Delta da karamar hukumar Madobi, ba faɗa za ku dinga yi ba, ba sawa za ku dinga yi ba. Kowa na san kalar gidansu, na san kalar sakonsu. Kai mai laɓe, in ka isa fito gidan rediyo ka ce gaba da gaba mu yi da kai da ni da Sunusi Kata, ka gani in tuwon ka bai ma ruwa ba.
Wannan ɗinki riga kake babu wuya, wai da wa kake ne a karamar hukumar Madobi?
Wallahi irin wannan yan labai Yan tabo, yan banna iya tsageru.
Suwa? Ba su da suna?
gidan Barau na faɗa, na kuma na faɗa, a zo a yi Murtala Sule Garo yaƙi sai da komanda. Kuma bari an gaya muku, Malam Ibrahim Shekarau, Musa Ilyas Chayi a gyara ba shi ya kazo man ba. Ina Sani Rogo, ina Garba Izala, ina Mamman Mai Fata, ina ta kai, ina hidan zagon da aka hana shi shugaban jam'iyya da yanzu ake so a bashi. Malam Ibrahim Shekarau ba awon igiya bane a siyasa. Ca muka ka sai ta sahunka mu zo mu tafiya ta siyasa. In shugaban kasa kake nema, mun taɓa tallanka a PDP, ca kai ba za ka ci tuwo da miyar jiya ba.
Shi ya ce maka yana neman takarar shugaban kasa ne?
Wallahi ina so yan Kwankwasiya har abada ba su da Malam Ibrahim Shekarau ba. Jiran suke fada wannan kogin su nutse. Na san halin yan Kwankwasiya, yan Kwankwasiya yan karamar hukumar Madobi ce. Mu muka san Rabi'u Kwankwaso, a gabanin Rabi'u Kwankwaso ya fara siyasa.
Sunusi Kata Madobi kenan daga siyasar jam'iyyar APC. Kuma kan wannan gaba dai Sani Yalo Gurjiya ya shigo da faɗin ya kamata gwamnan Kano ya yi hankali da masu riga da staci wajen ƙara rura waccan wuta a tsakar gidan jam'iyyar APC Kanan.
Za mu gaya maka gaskiya, wannan magana da ake da wannan turka-turka da maganar Malam Ibrahim Shekarau, mai girma gwamna, a ajiye ta waje ɗaya, domin kai ka taimaki Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau bai taimake mu ba, domin da ya taimake mu ba za ta kai mu ga inconclusive ba. Don haka dama ce kawai aka samu, mai girma gwamna, wacce Malam Ibrahim Shekarau ya samu tsawon shekara 8, ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya taimaki 'yan jam'iyyar ANPP. Mu kuma lokacin, mai girma gwamna, muka riƙe muku amana da kai da Rabi'u Musa Kwankwaso. Shekara 8 ɗin nan da Malam Ibrahim Shekarau ya taimaki 'yan APP, ya taimaki al'ummar jihar Kano, mu kuma muka riƙe muku aƙida. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kuma dawowa ya samu wannan damar ya taimaki al'ummar jihar Kano. Yau an wayi gari, mai girma gwamna, daman nan dai da ake taimakon al'ummar jihar Kano a hannunka take. Dan haka maganar da ake, inda ka samu damar nan ka riƙe ta, mai girma gwamna, ka fito a taimaki al'ummar jihar Kano, a fito a taimaki jam'iyyar APC saboda 2023.
Ana ƙoƙarin yayyafawa wuta da ta taso ruwa, kai kuma kana ƙoƙarin tada ta.
Malam Gwarzo, magana ta gaskiya shine mu 'yan jam'iyyar APC muna wayo Allah, ma'aikatan gwamnati suna wayo Allah, 'yan fansho suna wayo Allah. In kare maka magana gaba ɗaya dai al'ummar jihar Kano ana tsitsitsi. Mai girma gwamna, kafi kowa sanin inda za a yi a taimaki al'umma, kafi kowa sanin inda za a yi a taimaki 'yan jam'iyyar APC. Dan haka ka fito da kayan aiki a taimaki al'umma. Mu ba Malam Ibrahim Shekarau ne a gaban mu ba, mu 'yan jam'iyyar APC a taimake mu dan 2023 mu kare mutuncin gwamnatinmu.
Sani Yalo Gurjiya, ɗan siyasa a jam'iyyar APC. Rikicin APC dai ana ganin har yanzu na ƙara ɗaukar wani sabon salo, musamman da a yanzu ake kallon mabiya jam'iyyar sun dare zuwa gida biyu, wanda har ta kai a wannan rana yayin wani taron kwamitin shura na gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau, an jiyo Sardaunan na Kano na wasu jawabai.
Duk wanda aka ba mu ƙari a wannan gwamnati, muna yi masa fatan alheri, suna nan da yawa, muna yi masa addu'a, kuma da za su faɗa kowanne su sai na ce ku yi biyayya ga shugabancin gwamnati, domin mutum ba zai baka aikinsa ba ka ci amanarsa. Tun daga kan shehu da duk wani da aka ba mu ƙari, ga su Albasu, duk suna nan, ga MD na Reka, duk da ranar su ba wanda aka ba mu ƙari. Mu dan ba a ce a ba mu mu ba su ba, ba ta dame mu ba. Ba a ratsa layin da muke jira mu ga an ratsa ba.
Wanda biye makaranta ya rubuta jarabawa ya san akwai layuka biyu da ake cewa maji. In ka rubuta amsa ka wuce majin, za a ka da kai. To duk wanda ya tsallaka majin ɗinmu zai san ya tsallaka. Haƙurin da muke yi ba sakarci ba ne. Wanda yake mana tunani na cewar mu kai rake ne a siyasa, girma ne yasa ba ma faɗa. Mu ba mu da girman kan ƙin jin shawara, ba mu da girman kan rashin tuntuɓar mutane. Alajiji ya ce shi ne shugaban karɓe-karɓe, amma ina jiransa ya gaya wa Kano yayin shugaban cushe-cushe.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. Sai dai kafin mu yi sallama, teburin Hangen Dala na miƙa ta'aziyarsa ga Muzammili Ibrahim Lulu bisa rashin yayansa da ya yi a wannan Litinin. A madadin abokan aiki Abdulkadir Yusuf Gwarza da Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.